أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma masu bani daɗin ma yau bawa ne. Yau 22 ga watan 4 go shekara ta 2022 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da 21 ga watan Ramadana, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama 1443. Allah Ubangiji ya yi mana jagoranci a duniya da lahira. Allah ya sa Alƙur'ani ya cece mu a duniya, ya cece mu a lahira. Tafsirin Ƙur'ani mai girma, muna nan dai a cikin Suratul Taharimi. Aya ta nawa za mu tashi?
Aya ta 6.
Aya ta 6, kamar yadda Malam Musa Hassan zai karanta mana. Menene Allah ya ce mana?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
Jiya sura ta ba mu labari, tana tambayan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, aka ce ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi mai daraja, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, lima, saboda me yasa Annabi Muhammadu tuharrimu, kake haramtawa kanka, ma ahallallahu laka, abinda Allah ya halatta maka, halal ɗinka, kuma ka zo kana haramtawa kanka? To ai sura bata faɗi menene ba, amma ta gaya mana wa idh asarra nabiyyu ila ba'di azwajihi, sai ta ce hadithan, wani zance ne Annabi Muhammadu yayi asiri tare da wata ɓangaren iyalinsa, wata daga cikinsu. To maluma suka ce da Nana Aisha radiyallahu anha da Hafsa su suka haɗa kai suka yi wannan gulma. In ji maluma, karka tambaye ni aya. Akan wa aka yi? Akan Mariyatul Qibtiyya ba Ansariya. Wato akanta aka yi wannan gulma, akanta aka yi wannan. Masu kashin malamai suka ce Annabi al'adansa ne idan ya dawo daga sallar la'asar, to sai ya zaga ɗakunan matansa, ya shiga nan a gaisa, ya shiga nan a gaisa, ya shiga nan a gaisa. To in ya shiga ɗakin Mariyatul Qibtiyya sai aka yayi latti, baya fitowa da wuri. Malam, kaji maluma ba? Sai aka yayi latti. Matan nan suka ce, to mu da ya zo ya gaishe mu sai ya wuce, in ya shiga ɗakin Mariyatul Qibtiyya sai ya daɗe. Malam, kaji yadda magana ta fara, in ji maluma, ba aya ba aya ba, amma akwai shi a cikin Sahihul Bukhari, in ka je kana so ka je ka duba. Shikenan matan nan suka ce to mu ɗauki mataki. Shikenan sai suka haɗa kai, idan Annabi ya fito ya tambaye shi. To sun ce Annabi mai son shan zuma ne, ita ko Mariyatul Qibtiyya ɗakinta kullum akwai zuma. Wai shi Annabi in ya je, to saboda zuman nan sai ya zauna ya sha zuma, ya sha zuma. Sai suka zargu, suka ce a me yasa? Sai aka gane ai zuman yake sha. Yace musu zuma yake sha. To sai wannan ta ce to in ya zo ki shanshana bakin sa, ki ce yana warin tafarnuwa ko irin warin ruɓaɓɓen abu ɗin nan. Ke ma in ya zo ki masa haka. Shi ke yanda ya shiga ɗakin ne ya fito ya shiga ɗakin wannan, sai ta yi haka, bakin ka warin me yake Annabi? Bakinka kamar ka ce yana warin tafarnuwa ko kuma warin wani abu ruɓaɓɓe. Sai ce a'a, ba wani abu, wannan zuma ce na sha. Waccan ma ta shiga ya gaya mata, ta gaya mishi haka. To abu dai sai kowace sai ta kori shi, tashi tashi, ni bakinka wari yake yi. Mana suka sa Annabi a tafiya. To shi kenan dai abubuwa dai suka taɓarɓare.
Wannan na farko suka ce to haka dai annabi ya ce in haka ne ma ya haramta wa kansa ma wannan shan zuma. Sai aya ta ce lima tuharrimu ma ahallallahu laka tabtagi maradata azwajika. Na biyu suka ce a'a, ita Mariyatul Qibtiyyan gaba ɗaya ya haramta wa kansa kwanciya da ita. Aya ta zo ta ce ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu laka, don me kake haramta kanka abin da Allah ya halarta maka? To wannan zantuttuka guda biyu, idan da daga cikin su Allah ya yi magana da ɗaya, akwai mai kawo na biyu?
Na'am.
Dole a tsaya a ɗayan da Allah ya ce ga yanda aka yi, ga yanda aka yi. To amma tunda magana ta yi biyu ba samu ta Allah a ciki ba. Yasa wannan ya kawo nasa ya ce a kaza aka yi, wannan ya ce a kaza aka yi. Amma da Allah ya ce ga abin da aka yi a kai, to duk malamin duniya ne zai tsaya kan ayan abin da aka yi a kai. So kenan tunda aka samu ɓangare biyu babu na Allah a ciki. ‘Yan uwa musulmi. To da Allah Qur'ani ya zo ya karya wannan labaru gaba ɗaya, da ya zo sai ya ce wa idhi asarra nabiyyu ila ba'd azwajihi hadithan, wani zance ne nikiratun, wani zance ne suka yi asiri da matarsa. Shikenan magana ta ƙare. Har Qur'ani ya hutar da mu. Amma wannan asiri da suka yi, Qur'ani ya nuna matan nan da suka yi asiri da annabi, da ta je sai ta faɗa ma wata ‘yar uwarta. Tana fitowa ta ce wace zo ki ji. Ta ɗauki wannan asirin da suka yi annabi ta faɗa ma ‘yar uwarta, haka Ƙur'ani ya faɗa. Na wannan zance ɗin, in ji Allah ta baraka wa ta'ala. Tana fita, falamma na ba'ad bihi, lokacin da ta ɗauki zancen nan ta ba da labarin ji ga ‘yar uwarta. Ba da labarin ta ga ‘yar uwarta sirrin annabi, wa azharahu Allahu alaihi. Sai ga Allah ya aiko mala'ika Jibrilu yana gaya masa cewa matan nan da kuka yi asiri ga ta can tana faɗa wa ‘yar uwarta gulman labarin nan. Maza maza annabi ya kira ta, falamma na ba'aha bihi, lokacin da annabi ya kira ta ya ba ta labari da wannan tonon asirin da ta yi. Qalat, sai ta ce annabi man an ba aka haza, kai wa ya baka labarin na je na faɗa na yi gulma a can? Annabi ya ce mata nabba'aniyal alimul kabir, masanin komi wanda ya san labarin komi ba abin da yake buya masa, Allah shine ya bani labari. To a Qur'ani iyakan abin da aka tsaya kenan ƴan uwa musulmi. To don haka ka gani wa nahnu naqifu inda ma waqafa alquran, mu ko muna tsayawa inda Qur'ani ya tsaya, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. To wannan shine abin da ya faru. Kaɗan ne aka ɗaya, ba zan tuttuka ma ba ita kaɗai ba ne, ba guda biyun ba ne, akwai na uku ma. To kaga kenan inda an samu na Allah, Allah ya ce zuma ya sha. Malaka wanda zai kauce akan zuma ne ya kawo na biyu. To Allah ya ce, ya ce hadithan, wani labari ne suka yi asiri da matarsa, kuma ta je ta yi gulman labari, kuma Allah ya zo ya tona mata asiri ya ce ta yi gulman labarin nan. Ya kira ta ya gaya mata, ta ce man an ba aka hada, kaiwa ya baka wannan labari na je na faɗa? Ya ce na ba'aniyal alimul khabir. Yanzu dai in ta tuba ila Allah faqad sagat qulub, idan kun tuba da ke da wanda kuka yi gulma, to lalle ya gafiru Allahu lakum, Allah zai gafarta muku. Amma faqad sagat qulubukum, zukatan ku sun karkata, kun yi laifi, kun yi sako. To kaji labarin inda ya tsaya a Qur'ani, dan uwa musulmi. To sai Allah ya ci gaba da bayani, ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, inji Allah Tabaraka wa ta'ala, ku anfusakum, ku kare kawunanku, ku kare kawunanku, inji Allah Tabaraka wa ta'ala, ku anfusakum, ku kare kawunanku. Kauri kauri me nake ji? Wa ahalikum, kuma ku kare iyalanku, naran, ai daga shiga wuta. Ku kare kanku, ku kare iyalanku daga shiga wuta, domin ba a son mumini musulmi da shi da iyalansa a ce an banka su a wuta ranar kiyama. Wannan ba a so. Yan uwa musulmi, ana so ne ku zama an udkhulul jannata antum wa azwajukum, ku zo ku shiga aljanna da ku da iyalanku. Amma ba a so musulmi da shi da iyalansa su fada a wuta. Allah ta tun daga nan duniya ku kare wannan shiga wuta, ku kare kanku, ku kare iyalanku, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Yace mi?
وقودها الناس.
Wa quduha an-nasu. Allah ce bari a muku bayanin wutan. Ita wutar ta lahira, wa quduha, makamashinta ba gas ba ne ko itace, annasu mutane ne, wal hijaratu, da duwatsu, su ake narkarwa a kona mutane. Abinda take ci kenan ɗan uwa musulmi. Wannan aka gautar bala'i ce. Allah ya ce to ku yi ƙoƙari ku kare kanku daga wannan musifar wuta, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Alaiha ko?
Na'am.
Yace alaiha kuma akan wutar, Mala'ikatun, akwai mala'iku, gilazun, kaurara masu girman jiki, shidadu, masu tsananin ƙarfi, ba kaurin banza ba. Kuma su la ya'asuna Allah, ba sa saba wa Allah, ma amarahum, abun da ya umurce su. Allah ya ce su kama ku, su sa a wuta, da ka zo ka ce musu don Allah, don annabi mala'ika da wani abin nan, sai su ji kaman ka zage su, saboda yanzu Allah ne ya sa su. Ba za ka ce musu don Allah su, a'a, Allah ne ya sa su. Duk maganar da ka ba su labari, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna, kuma suna aikata duk abin da Allah ya ce su, ba sa sauraron kowa. To irin wannan wuta kaga aka ce mu kare kanmu, mu kare iyalanmu. Ba wai sai an mutu lahira ba, ka tara iyalanka a baya, ka ce Ahmadu, eh, ɗauki naka gariyo da takobinka, kai ɗauki sanda, mu tafi, ku je da ƙarfin tsiya wajen mala'ikun nan, ku ce sai kun wuce, za ku kare kanku. Allah ya ce ku a'a, ba na faɗa ba ne. Allah ya ce alaiha mala'ikatun giladun shidadun, ba za ku iya faɗa da su ba. Ba wai ka kira iyalanka ka zo ka ce ko da tsiya sai mun wuce ba ne. A'a, daga nan duniya ne za ka bi Alƙur'ani, littafin Ubangijinka, abinda ya ce ka yi, ka yi, abinda ya hana, ka hannu. Mana shi ne kariyar. Ka gwada wa iyalanka fa babu littafin da Allah ya saukar addini da shi a duniya a karɓa sai Alƙur'ani. Ka gaya musu zancen Allahnsu ne, su iya karatun, su iya rubutunsa, su iya dokokinsa, su yi aiki da shi. Dama Alƙur'ani abin da ya zo kenan. Wai salamu alaikum, Allah ya ƙara wuce, Allah sa mizani. Dama Qur'ani kenan, wa yu'allimuhu alkitaba wal hikmata. Annabi Muhammad ya koya muku alkitaba, tsuran littafi. Wasu malamai ma sun dawo da ta'ul marbuda ne ko ta'ul gata nan dai. Alkitaba ɗin nan sai da suka mai da alkitabata, wato ma'ana ana son musulmi zai iya rubutu, ya iya karatun Alqur'ani. Sannan ana son musulmi ya san dokokin Alqur'ani, shine alhikimata. Wato hikima nan dokoki na Alqur'ani, ayi kaza, a bar kaza. To musulmi ya san wannan, iyalansa su san wannan, ka gwada musu Alqur'ani. Wannan shine mun kare kanmu, mun kare iyalanmu ranar kiyama a wannan wuta, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce mana:
يا أيها الذين كفروا لا تعتذروا اليوم.
Ya ce mana:
إنما تجزون ما كنتم تعملون.
Ya ayyuhal ladina amanu, tana kiran masu imani ne don su kuɓuta daga wannan wutar lahira, ɗan uwa musulmi. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kafaru. Ku dubi yadda aka birkice abun, yanzu yanzu aka ce amanu, yanzu yanzu aka ce kafaru. Me ya sababi? Ba a bi wannan nasihar ba, sai Allah ya birkice abun ya koma kafaru. Ya ayyuhal ladina kafaru, ko kai wannan mako suna da yawa a Qur'ani, kaji an ce ga dai babu, ga dai babu. Ya ku waɗanda suka kafirta, la ta'tabiru al-yawma. Kun zo kun kare kanku daga wutan nan, kun kare iyalanku daga wutan nan, a'a, to la ta'tabiru al-yawma. Kaji dalilin kafirci, ba ku da hanzarin da za ku kawo a yau, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Ku zo kawai, innama tujzauna, za a sakan ka muku ne ma kuntum ta'maluna, abin da kuka kasance kuke aikatawa. Ya ɗan uwa musulmi, a dage da karatun Alqur'ani. Idan alo an baki wauzal kake da ɓangaren sa, ka dage, ka yi babbaku, ka yi farfaru, ka yi hajjatu, ka shiga karatu. Idan Allah ya tsaye da kai a karatun Islamiyya, karatun tsaye, alifun, ba'un, ta'un, sa'un, jimun, har zuwa ya'un, to ka tsaya ka yi ka kokkofe har ka shiga karatun Alqur'ani. Ko ina dai ka je za ka iya karatun Qur'ani, to ka yi karatunsa, ka iya rubutunsa, ka iya dokokinsa, a yi ko a bari. Allah ka biya shi, manzon Allah ka biya shi. ‘Yan uwa musulmi, ya ce mana:
يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير.
Ya ce mana: Imana. Yace ‘Yan uwa musulmi, duk wanda Allah ya bashi iyalai, ya bashi zuriya, ya bi duk hanyar da zai iya taimake su kafin a rabu, kafin kowa ya kama gabansa, kowa ya kama kabarinsa. Kai iya ƙoƙarinka ta hanyar koyar da su alƙur'ani su iya karatun nan, ka tabbata ka tsaya musu a wannan hali, saboda littafin su kenan da Allah ya aiko musu. Ka agaza musu ko ɓangaren kuɗi, in ba za ka iya ka tsaya musu dai su yi karatun nan, ‘yan uwa musulmi, saboda kar a yi latti, kar a je a yi baran-baran. Yawma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. A kiyaye ran da ƴaƴanka za su ganka ku yi baran-baran su gudu ka gudu. A kiyaye ranan da matanka za su ganka ka gudu su gudu. A kiyaye ran da za a ga babanka ya gudu kai ka gudu. Wannan rana a ɗauki mataki akan tun daga nan duniya. Shi yasa Allah ya kawo mana wannan ayoyi, ɗan uwa musulmi. Kowa ya iya ƙoƙarinsa mastata'a abin da zaka iya yi, ka taimaka, kai ka auro su, kai ka baza zuriyan, to kai iya duk abin da ya sauƙaƙa gare ka na agaza musu ɓangaren duniya da na ɓangaren lahira. Ranar kiyama idan ba su bi ba, baka da haƙƙi a kansu, kuma magana ta ƙare. Yan uwa musulmi, Allah ya mana muwafaka. Wanda bai gyara ba ya gyara, wanda yake da niyyar gyarawa ya gyara, wanda yake kan hanya ya ƙara ƙaimi. Yan uwa musulmi, mu taimaka wa juna tsakaninmu da iyalanmu da ƴaƴanmu don a samu rabuwa lafiya. Allah ya mana alƙawari, wallazina amanu wattaba'atuhum zurriyatuhum biimanin alhaqana bihim zurriyatahum ko zurriyatihim in mun dawo tsangaya. Wanda duk suka yi imani suka aikata aiki mai kyau, ‘ya'yansu aka ɗora su akai suka yi imani suka aikata ayyuka masu kyau, Allah ya ce gatan da zan muku ana tada kiyama zan game ku abu ɗaya. Ba da shi kenan ba? Eh, zan game ku abu ɗaya. Kuma bayan na haɗa ku, su sun yi aiki, ku kun yi aiki, kowa yana da aljanna. Wa ma alatnahum min amalihim min shay. Ba wanda za a karɓe masa aljannarsa, kowa zaman gudansa yake. Amma ina daɗin da yafi a ce ga family mala ana haɗe, ba mai ɓata maka rai, ba wanda za ka ɓata ɓacin rai tun daga duniya an yanka kafura. Aljanna babu ɓacin rai, jikoki ba za su ɓata maka, ƴaƴa ba za su ɓata maka ba. Shi ma an gama da ɓacin rai tun daga nan duniya. Wanda duk ya samu aljanna ba shi ba ɓacin rai har abada. To a haɗa ku kuna jin daɗi irin wannan, akwai abin da ya fi ji daɗi? Eh, a yi wasa, a yi komi, ki baba na tafi aljanna ta. Akwai abin da ya fi wannan? To Allah Ubangiji ya agaje mu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, tubu, ku tuba, ku koma zuwa ga Allah. Ma'anan tubu, duk mai aiki na sako ko mai aiki na saba wa Allah ya bari, shine ma'anan tuban. Ilallahi, idan kun tuba za ku koma zuwa ga Allah, ku kama aiki mai kyau. Kuma taubatan, tuba nasuha, tuba irin na zaren bunu, irin yaran gari mu daga muka girma a ƙauye muka san zaren bunu, an san jinka ko an san ɗaki na ciyawa. To da ciyawa ake yi. To ka je ka kama ciyawa guda ɗaya mai ƙarfi daga cikin ɗakin nan, ka jawo ta tafi ta gaba ɗaya. Bayan ka da ita kuma sannan ka zo ka ce za ka mai da ita, ba za ta koma ba. To irin wannan tuba ake so. Ma'ana in ka tuba ka bari, to kar ka koma kan abin da ka tuba kuma. Daga nan Allah ya yafe maka, Allah ya gafarta maka. Idan kun yaka asa tabbas, asa inda Allah wajibi rabbukum, Ubangijinku, an yukaffira ankum sayyi'atikum, zai kankare muku, zai yafe muku miyagun ayyukanku. Daga an yafe miyagun ayyuka, an gafarta maka, an kankare laifi, baka da shi wanda daga nan sai shiga aljanna. Saboda dama mai shi ne bai shiga aljanna, to an yafe, an kankare. Daga nan Allah da kansa mai aljanna, wa yudkhilakum, sai ya shigar da su da kansa. Shi dai ce ku zo ku shiga. Magana a wakilta mala'ika ko annabi ko wani salihi ba ta taso ba. Wayannan jinsi kullum muna faɗa muku ba su da aljanna, ba su da wuta, su kansu la yamlikuna min qitmirin. Ko da irin rigar ɗan dibino nan, in an ci dibino akwai ƴar farar riga da take rufe ƙwallon, kuma bai hana a ga ƙwallon saboda siriri. To ko kama haka ba su mallaka ba. Allah ne kawai da mallakansa. To Allah ne bayan ya yafe muka ce to ku zo ku shiga aljanna, udkhuluha bi salamin zalika yawmul khuludi.
Tunda an ya ku zo ku shiga aljanna, yau ranan dawwama ne, kuna cikin aminci. To haka wa yudkhilakum, Allah shi zai shigar da ku jannatin, gidaddajin aljanna, tajri min tahtiha al-anhar, wanda koramu suke gudana a ƙarƙashin ta. Ita aljanna din koramu kullum suna gudana. Yawma yini ne da la yukhzi Allahu an-nabiyya, Allah bai kaskantar da annabi, Allah bai walakantar da annabi, Allah baya kunyatar da annabi ranar kiyama. Kaga mai cewa Annabi Muhammadu zai shiga cikin wutan jahannama ya je ya ɗauko shi, to wannan bai san Annabi Muhammadu ba, bai san martaban Annabi Muhammadu ba, ko bai san mukamin Annabi Muhammadu ba. Ai wutan nan ko ta hanyar wasa ne, in dai aka sa kafa ciki ba a wuta, ko ta hanyar wasa. Wutar ta lahira duk wanda ya shiga wallahi ko ta hanyar wasa ya ce ba zai shiga, wallahi ba zai fita ba.
Gaskiya ne.
Rabbana innaka man tudkhilin nara, duk wanda kafarsa ta shiga wannan wuta, Allah faqad akazaitahu, in dai kunyatarwa ne da tabarwa da walakanta, Allah ka gama masa walakanci. To Allah ya ce wa annabi yawma la yukhzillahu an-nabiyya, rana ce da Allah bai kaskantar da annabi, bai kunyata annabi, bai walakantar da annabi, bai shiga wuta. Ya ɗauko ka, shi ya tura ka, ba shi, shin ba shi ka sabawa ba aka saka a wutar, kuma ya bi ka ɗauko ka, haka ake yi. An ce kar ku saba wa Allah, kar ku saba wa manzon Allah. Dalilin an kai kuma annabi ya je ya ɗauko ka. Saboda mi? Annabi kafarsa ba ta taka wuta. Kai Annabi Muhammadu sallallahu tsakaninsa da wuta ma da nisa. Ba ma Annabi Muhammadu ba, wanda suka yi imani ma, inji Allah Tabaraka wa ta'ala, innal ladhina sabaqat lahum minnal husna ulaika anha mubaduna. Wa'anda ma duk suka yi aiki mai kyau ba ma annabi ba, in an je kiyama Allah ya ce nesanta su ake da wuta, ba su ba wuta. La yazma'una hasisaha, ko motsinta ba ta yi, motsinta ba sa ji. Mi ya gama su da wuta? Eh, annabi zai shiga cikin wutan jahannam sai dai kai ya leƙa, in ya samu mai ƙwayar zarra a goshinsa na imani kamar ƙwayar zarra, annabi ya ɗauko su, annabi ya ɗauko su, a je a samu ma'ul, je kaka duba Sahihul Bukhari, a je a samu ma'ul hayati a wanke su saboda warin wutan jahannama, a kai su cikin wutan jahannama, ɗan aljanna su fito su yi zanga-zanga, je ka cikin Sahihu Muslim nan kuma su yi zanga-zanga su ce Allah ya zaka kawo mana masu warin wutan jahannama, a sake cire su, a je a sake wanke su. Ka ji mala sai ka je bayan ɗakin tsohuwa. Haɓa mala, yau Allah da zai shari'a, shari'a fa za a yi, baka shiga aljanna wallahi sai an baka takarda a hannun dama, baka shiga wuta wallahi sai an baka takarda ta hannun hagu.
Gaskiya ne.
Receipt na Allah, certificate na Allah. Kuma a cikin certificate din, wa yudkhiluhumul jannata arrafa halahu, zai muku tarihin aljannan ku, akwai kaza, lamba ta kaza, lam haka wutar kuma a baku ku je a sa ku mala'iku a ce ku raka ɗan aljanna, wasiqal yataqarrabahum ila aljannati, ina zabaniyawa gandirobobi masu tsaron wutan su ce ga su, wasiqal ladina kafaru ila jahannama zubar, ku zo ku tanka da ƙeyar wa'annan kafirai, ga takardun su an ba su. Da Allah sai a samu wani ya je ya ɗauko su. Haji maganganu malam da Allah ya ji maganganun mutane ne ya ce Annabi Muhammadu sallallahu afaman haqqa alaihi kalimatul azabi afa anta tunqidu man fin nari. Annabi rade radin nan da ake yi cewa za ku cire mutu, yanzu ni Allah tabbatar da mutum dan wuta ne. Annabi Muhammadu afa anta tunqidu man fin nari, Annabi Muhammadu kai za ka tsame wannan na sashi a wuta. A duba Qur'ani dai. Qur'ani shari'a ake, aikin Allah ake yin an mutu ayi shari'a, kowa a kai sa gidansa, ba magana ta kare ɗan uwa musulmi. To don haka yauma yini ne da la yukhzillahu nabiyya, Annabi Muhammadu digadigensa ba sa taka wuta, Allah bai walakanta shi, bai kaskantar da shi. Kai ba Annabi Muhammadu ba, wallazina amanu ma'ahu, wanda suka yi imani tare da shi ma ba sa ganin wuta. Su ma Allah ba zai kaskanta su ba, ba zai walakanta su ba. Ya ce ko duk wanda ya je wutan nan ya kaskanta, wayannan ba sa walakanta inji Allah. Wayannan yas'anuruhum, Annabi Muhammadu da masu imani hasken su yana tafiya baina aidihim, gaba gare su, wa bi aymanihim, da daman su. Za a tafi aljanna, domin in za a tafi aljanna nan haske ake budewa.
Hasken da ba taɓa ganin irinsa ba, hasken yana tafiya ta gaba da hannun dama. Wannan ne kafirai da munafukai suka gani, suna kiran masu imani, suna cewa ku jira mu mana, naqtabis min nurikum, mu samu dosani hasken ku mu tafi tare da ku. A ce qilar bi wara'akum faltamisu nura fa duriba bainahum bisuri. Daga nan ake riba, aka sa katanga a riba tsakaninsu. Katanga ta ɓangaren munafukai da kafirai shine azaban Allah yake, ta inda annabi yake da jama'ansa shine rahamar Allah yake. Haka za a yi a lahira. A ce a kawo wuri a wannan wuri. Yan uwa musulmi, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wallazina amanu ma'ahu, wanda suka yi imani ma tare da annabi ba sa ganin wannan kaskanci da walakanci, domin shi musulmi bai zuwa wuta. Da ake ce muku wai za a je a yi babbakan kaza, kai dai mahaukaci ne. Kullum ai ana ga muku duk kazan da aka babbaka ba ta dawowa, ta tafi, kashin ta ma sai an taune ya tafi. To wannan babbakan kazan kake so a maka? Kuma wa ya ce za a maka babbakan kaza? Aqida ce ta Yahudawa. Suka ce lan tamassana naru illa ayyaman ma'duda. Mu ɗin nan Yahudu da Nasara, wuta ba za ta kona mu a lahira sai ɗan kwanaki ɗan kaɗan. Kwana 40 da aka ce mun bauta wa ɗan mariki shine kawai, in an yi sai a hudda mu. Allah ya ce ka tambaye su ne wannan a takatu menene ma kayan gaba take? Eh, lan tamassana naru illa ayyaman ma'duda. Me gaban? Qul takattu inda Allah, in ce dai kafin ku mutu akwai alƙawari tsakanin ku da Allah, haka za a yi a lahiran. Gashi Allah bai sa kun yi alƙawari da Allah kafin ku tafi lahiran tukun akan haka. To wannan aqida ce ta Yahudawa, ba ta musulmi ba. A musulmi kullum yana neman kariya da wutan jahannama.
Gaskiya ne.
Saboda ita illanta uiddat lil kafirin. Aljanna kuma uiddat, ayoyi guda biyu na cikin Qur'ani. Wannan an tattala ga kafirai zalla, wannan an tattala ga musulmi mu'mini zalla.
Gaskiya ne.
Gida biyu ne, magana ta kare, ɗan uwa musulmi. Kuma ko a lahiran haka za a raba, da an tashi za a ce wamtazul yawma ayyuhal mujrimuna. Duk mutanen banza su koma gefe, mutanen ƙwarai su koma gefe. Kai da kanka inda kake zaka tafi. Da an tashi jama'a ta zama kashi nawa? Allah ce fariqun fil jannati wa fariqun, akwai mai magana ya ce Allah yana da magana? Wala ba ai mutumin ba, ko mala'ika ko annabi. Yau balle mu nan. Wallahu yahkumu, Allah kaɗai yake zartar da hukunci, ba a ta da hukuncinsa.
Gaskiya ne.
Idan Allah ya yanke hukunci, ya ce la mu'aqqiba li hukmihi. Babu kai a zo ma a ce Allah me yasa kai irin wannan hukunci, wallahi Allah ya ce babu. Balle a ta da hukuncin Allah. Yan uwa musulmi, amma da hankali da alqur'ani, me alqur'ani mu ya gaya mana? Allah ya agaza mana. Yace nuruhum yas'a baina aydihim wa bi aymanihim, suna tafiya za a shiga aljanna, suna ce rabbana ya Ubangijinmu atamim lana nurana, ka cika mana wannan hasken namu da ka haska dai har mu ga mun shiga aljanna. Suna tsoron kada ai dip. Yo Allah ba iya me ba zai suna ce Allah cika mana wannan hasken namu dai da muka fara tafiya har cikin aljanna. Wa ghafir lana, ka gafarta mana, ka yafe mana. Yace innaka ala kulli shay'in qadir, domin Allah kai mai iko ne akan komai. Komai ya faruwa, yan uwa musulmi. Sai ya ce mana
يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم.
Yace mana
ومأواهم جهنم وبئس المصير.
Ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi mai daraja, aminun fil ardi aminun fis sama'i, amincecce a ƙasa annabi Muhammadu, amincecce a sama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Jahidil kuffara, ka yaƙi kafirai, wal munafiqina, ka yaƙi munafiqai annabi Muhammadu, wa ghaluzu alaihim, ka kaurara yaƙi a kansu. Malama suna cewa za a yaƙi kafirai da takobi, za a yaƙi munafiqai da wa'azi. A'a, ai in an game irin wannan ba, je ka suratul Hashir, ita ta fede maka biri har wutsiya. Su munafikan ne suka ce yaquluna li ikhwanihim alladhina kafaru la in ukhrijtum lanakhrujanna ma'akum wa la nuti'u fikum ahadan abadan wa in qutiltum lanansurannakum. Suka haka suka faɗa wa kafirai, suka haɗa kai, suka ce daga yanzu ba za mu sake biyayya ga annabi da muminai ba akan wata harka da za ta cuce ku, ba za mu ba su goyon baya ba. Suka ce kuma idan suka fidda ku a gari za mu fita tare da ku. Kai, idan da annabi da sahabbansa za su yaƙe ku, suka ce menene? Da nan surannakum, za mu taimake ku. To yanzu munafukai su ɗauko makami su tsaya cikin kafirai, Ga fagen musulmi annabi da jama'ansa, ga kafirai da munafukai, sai ka tsallaka su? Kashe su za a yi. A wannan ne ake ce da kafirin da munafukin a yaƙe su kawai. ‘Yan kwa musulmi su suka haɗa kai da kafirai za su taimake su yaƙi a kashe annabi da sahabai. To sai a ƙyale su? Ina. Wa'azi dai a yi shi a gida, mai wa'azantuwa ya wa'azu. Don haka wa galuz alaihim, da kafirin da munafukan annabi karkaji komi, wa ma'awahum jahannamu, makomansu shine wutan jahannama. Wa bi'sal masiru, tir da makoma a ce wutan jahannama in kiyama ta tsaya. Sai ya ce mana:
ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط.
Na'am.
كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين.
Imana. Na manta in sanarwa, kwano ne yau Allah ya yi an zo an yi shi, ya kuma hau, alhamdulillah. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Yanzu abin da mu bayar ba dama kuɗin aiki da ƴan kayayyaki da aka ɗan ƙaro wanda aka abin nan shine ya zama 30,000. Sannan yanzu abin da ya rage mana insha Allah sai wannan roba silin ɗin da za mu sa ta ciki, in Allah ya so ya yarda, shine yanzu muka sa gaban, in Allah ya so ya yarda. Allah Ubangiji ya saka mana da alkhairi. Allah Ubangiji ya gina mana gidaje a aljanna. Allah ya sa albarka a cikin nema, ya albarkaci zuriya, ya albarkaci iyalai, ya albarkaci dukiya, albarka alqur'ani. Muna roƙonka Allah, kada ka tabar da mu a nan duniya, Allah kada ka tabar da mu a lahira. Ka sa aljanna makon albarka alqur'ani. Allah Ubangiji ya yi sakamako. Aiki kun ga alhamdulillah ya tafi ƙarshe da yardan Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce daraballahu, Qur'ani ya ɗauke mu zuwa ga tarihin abin da ya auku. Allah ya buga misali, matsalan misali, misalin nan lilladina kafaru, Allah kafirai ya buga wa wannan misali. Wani irin misali? Ya fara buga misali imra'ata Nuhin, da matar annabi Nuhu, wa imra'ata Lutin, da matar annabi Lutu. Matar annabi Nuhu da matar annabi Lutu kanata sun kasance. Kanata sun kasance su biyu ta hata ƙarƙashin abudaini, wasu bayi guda biyu, min ibadina, daga bayinmu, salihai ne, mutanen ƙwarai, ɗan aljanna. Malam, kaji fitina ta tashin hankali. Wannan matan Nuhu da matar Lutu sun kasance ƙarƙashin bayi guda biyu, bayin daga cikin bayinmu salihai ne, ɗan aljanna, annabi Nuhu da annabi Lutu. Amma me ya faru? Fa khanatahuma. ‘Yan uwa musulmi, sai suka ha'inci wa'yannan bayin namu guda biyu. Matar annabi Nuhu ta ha'inci annabi Nuhu, matar annabi Lutu ta ha'inci annabi Lutu. To abin da Allah ke so ya gaya mana, annabi Nuhu ku dubi darajansa, annabi Lutu ku dubi darajansa. Da Allah ya zo kama wa'yannan matan, falam yuguniya Nuhu da annabi Lutu ba su tsare ma wa'yannan minallahi daga azaban Allah shi an komi ba. Annabi Nuhu na kallo za a sa matarsa a wuta, yau yana da magana ne? Allah ne ya kama ta. Annabi Lutu yana kallo za a sa matarsa a wuta, yau yana da magana ne? Allah ya kama ta. Idan Allah ya kama baya kwatuwa, ko kai annabi ne ko kai mala'ika, wallahi dole ka zauna kai haƙuri kawai. Wanda aka kama ya kama. Allah ya ce da Nuhu da annabi Lutu falan yugniya anhuma min Allah shay'a, ba su kare wa matansu daga azaban Allah da komai ba, babu yadda za a yi, sai dai haƙuri inji Allah. Suna kallo, wakila aka ce wa matan Nuhu da matan Lutu, annabi Nuhu na kallo, annabi Lutu na kallo, wakila da kulan nara. Allah ya ce matan nan guda biyu ina kuke? Ga ku zo ku shiga wuta ma'ad dakhilina, tare da masu shiga wuta. Yi mazan suka yi don haka yi aiki kurun daga nan a tafi da shi, ɗan uwa musulmi. Sai ya ce mana:
وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين.
Imana. Ya ce mana: Ayan farko ta yi misali, idan mata sun cuci mazansu, in an je kiyama ba abin da zai shafe ka.
'Yan uwa musulmi, kai kana nan, aljanna ka tana nan, su ne dai za a riba ku, su suka yi ha'inci. Aya ta biyu ta ce wa daraballahu mathalan, kuma Allah ya sake buga misali. Wannan misali kuma lilladina amanu, ga masu imani aka bugawa. Ashe kafircin mai kafirci, ko kuna tare ko kuna kwana ɗaki ɗaya, ba zai shafe ka ba. Ya ayyuki ne la yadurrukum man dalla, ina aya take da Allah?
يا أيها الذين آمنوا.
Ya ayyuhal ladina amanu la yadurrukum, daga nan ta tashi ko? La ya yawwa, alaikum anfusakum dai. Ya ayyuhal ladina amanu alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idha hadaytum. Ya ku waɗanda suka yi imani, alaikum anfusakum, duk inda kuke, tsakaninku da iyalanku, tsakaninku da mutan gari, tsakaninku da zamantakewa, ku dai ku yi ta kanku, ku yi ta kanku. Kai dai ka san tsakaninka da Allah akwai shiri, tsakaninka da Allah akwai gyara, shine alaikum anfusakum. Yace la yadurrukum man dalla, duk wanda ya bata ba zai cutar da ku da komai ba, ko kuna kwana gado ɗaya, ko da matarka ce, wala ba za ta shafa ma kashin kajin batanta ba. La yadurrukum man dalla, amma da sharadi idza hata daitum, idan ku din kuna kan shari'a. Bala don haka aya farko abinda ta gwada mana kenan, duk abinda mutum yayi, ko kuna tare, ko uwar ku ɗaya, ko matarka, ko waye naka, ba zai shafe ka matukan kana da gaskiya ka kafin da igiya a wuyanka, ba zai shafa maka kashin kaji ba. Wannan kuma aya ta biyu, Allah ya buga wa masu imani da ita ne, ya fara ɗaukan matan Fir'auna. Malam, ku dubi Fir'auna, malam, kafirin duniyan, manya daga cikin manyan kafirin duniya, amma matarsa aljanna za ta tafi. Kaji da Allah, matar Fir'auna, idh qalat, a lokacin da ta ce, rabbi ibnili indaka baitan fil janna, ya ubangiji na, ka gina mini gida a cikin aljanna. Allah ka gina mana gidaje a aljanna. Ashe ana roƙon Allah ya gina mana gidaje a aljanna, dan uwa musulmi. Wa najjini min fir'auna, ya Allah, ina roƙonka ka tseratar da ni daga fir'auna wa amalihi, da miyagun ayyukansa. Tace ya Allah, wa najjini, ka tseratar da ni, min alqaumi, daga wayannan fir'auna da jama'ar sa, azzalimi na azzalimai. Malam, kaji mumina ta yi imani da Annabi Musa, ta taimaka wa Annabi Musa, ta kange Annabi Musa kar a taɓa shi tun daga farkon al'amari. Bala sanda aka tsinto aka ce da ya dawo, ta ce mai gida, mun samu ɗa. Me ayar? Wa qalat imratu fir'aunu qurratu aynin li wa laka la taqtulu. Mai farin ciki ni da kai mun ɗanci ɗa, amma la taqtulu, karka yadda ka kashe shi. First lady kenan tace karka taɓa shi, karka kashe shi, asa an yanfa'ana, muna ƙauna zai amfane mu, dama ba su da ɗa. Aw nattakhidahu wala, ko mu riƙe shi a matsayin ɗa ɗan gida. To a matsayin ɗan gidan aka matar Fir'auna take kula da Annabi Musa, da shayarwarsa tun yana jinjiri, da yanda yake kula da abincinsa, haka har ta yi imani da Annabi Musa alaihi salam. Shi kafiri yana ce yana kafircinsa. Sani ba. Sai da ayan nan ta bayyana, Allah ya tabbatar da inda take, ɗan uwa musulmi. To ta yi wannan roƙo, in ji Allah tabaraka wa ta'ala, ranar kiyama Allah zai gina wa wannan mata kaf keken gida mai daraja a aljanna. Kuma Allah ka mana. Sai ya ce
ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين.
Ga misali na uku na wa'azi, wa Maryama banata, Allah ya ɗauki Maryama ‘yar Imrana, ita ma ya buga misali da ita, in ji Allah, wacce ce Maryama munata Imrana? Allah ce, allati ahsanat farjaha, wanda ta kange farjinta mana, bata taba zina ba, wani bai taba zina da ita ba, har ta gama rayuwanta. Allah ya ce ita nake faɗa. Malam, kaji wani malam martaba malam. Maryaman nan allati ahsanat farjaha, wanda ta kange farjinta gabar da yamma, kudu da arewa, babu wanda ya taba mata farjinta. Allah ya ce ita nake faɗa. Inji Allah tabaraka wa ta'ala. A sakamakon haka Allah ya ce fa nafakhna fihi min ruhina, sai muka busa mata ruhinmu, dan ba wanda ma ya taba taba ta.
Haka suratul Maryam ta faɗa mana, ko ba haka ba ne? Allah ya ce a sakamakon kariya da ta kare kanka daga wannan mummunan zina, daga wannan mummunan sabo, a sakamakon haka muka yi busa a cikin ta, inji Allah. Allah ya turo mala'ika ya zo ya same ta, wata masala laha basharan sawiya. Sai ga saurayi kyakkyawa ya misaltu mata da mutum, mutum ma mai kyau. Saboda ɗaukan mala'ika ba kowa ba ne zai ɗaukan mala'ika gadan-gadan. ‘Yan uwa musulmi, ya zo ya tsaya mata, da ta gan shi ta ce, "Inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya." Ina neman tsari daga wajen Allah ya tsare ni daga gare ka. Da ta ga wannan mutumin, in kunta taqiya, in ka kasance kai mai tsoron Allah, jawabu in la tamasni, kar ka shafa ni. Kaji Maryam malam. Haka da gaya masa. Malam, kaji yadda ta yi da wannan mutumi. A taƙaice dai suka yi maganganu, ce, "A'a, ni ba na zo in shafe ki ko in wani mummunan aiki ba. Inna ma ana rasulu rabbiki, ni manzon ubangiji ki ne, jakadan ubangijin ki ne, ni mala'ika ne daga wajen Allah." Sannan da yake ga mata wannan bayani. Na zo li ahaba laki gulaman zakiya. Allah ya ce in zo miki kyautan ɗa tsarkakakken ɗa. Ta ce, "Kai, ka san abin da ka faɗa? Ta yaya an da ya kunu li gulamun walam yamsasni bashar ba, kai yaya zan samu ɗa in haihu na mutum namiji bai taɓa shafa na ba?" Kaji matan na fahimta take da wannan mutumin. Walam aku dai kuku ko? Walam aku bagiya. Ni ko ba karuwa bace, ban taɓa zina ba. Gaya min yadda zan samu ɗa. Kala, wannan mala'ika, to kasan shi mala'ika an aiko shi duk ko za a mutu ne sai an yi. Ko za a mutu, su la ya sunan laha. Duk da ta ba, ko za a kashe wallahi sai an yi. Ko za a kashe rai. Yace, kazaliki, kamar yadda kika jin nan, haka ubangijin ki yake, babu fashi sai an yi. Kuma ya ce in gaya masa shi Allah ya baki ɗa ba tare da wani ya shafe ki ba, ki taɓa zina ba, ke ba karo ba, ya ce a gaya miki shi mai sauƙi ne a wajen shi. Sai mi? Kuma za a sanya wannan ɗan naki ya zama aya, ya zama kaza, kaza, kaza. Malam, suna cacan bakin kawai, fa hamalatu. Sai ga ciki. Ciki ba sabo ba, riki-riki. Fanta bada bihi makanan qasiya. Sai ta nisanta, ta bar inda mutane za su ganta, can wuri mai nisa. Tana isa fa ja'a al maqadu, sai naƙuda. Cikin yanzu aka yi shi kuma yanzu za a haife shi malam, haka aka mata. Yan uwa musulmi, to wannan matar ita ce Allah yake faɗa a nan. Kaji yadda ta kare kanta. Don haka Maryam alaiha salamu wa saddaqat bi kalimati rabbiha. Idan ta gaskata kalmomin ubangijinta, ta gaskata abun da Allah ya aiko a gaya mata, ta gaskata ɗanta da ta haifa wanda ya mata magana tun yana jinjiri, duka ta yi imani da shi, ta gaskata. Sannan kuma bayan ta ɗanta ya girma, ya fara wa'azi, sannan kuma ta yi imani da kalmomin da ya zo da shi. Maryamu kenan, ta yi imani da kalmomin Ubangijinta, wa kutubihi, ta yi imani da littattafan Allah. Kai Maryam ne, wa kanat, ta kasance min alqanitin, daga cikin masu kaskantar da kai, ba ta da girman kai wajen Allah. Sai ya ce mana,
بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير.
Wannan ayar kuma ta karantar da mu zamowa mutumin kirki akwai taimakon Allah na duniya da na lahira. Yan uwa musulmi, suratul Tahrim ta kare, abin da muka fassara da kuskure Allah ya gafarta mana. Abinda muka faɗa daidai, ni da ku masu sauraro, Allah ya tara mu a cikin lada ya ba mu ikon aiki da shi. Yanzu za mu shiga suratul Mulki, suratul Mulki. Mu kuma a tsanga muna ce suratul Maliki zalla wa azza. Me salasuna ce ko? Ko akwai ide wa salasuna? Tana da ƙari ɗaya akan salasuna. Yan uwa musulmi, Allah ce, bismillahir rahmanir rahim. Tabarakallazi biyadihil mulku. Allazi, wannan dai Allah kenan. Biyadihil mulku, wanda mulkin sammai da ƙasa, gabar da yamma, kudu da arewa da abun da yake tsakaninsu, yake hannunsa. Tabaraka, albarkokinsa sun bayyana a bayan ƙasa. Tabaraka, albarkokinsa sun tabbata a bayan ƙasa. Tabaraka, duk inda ka duba aikin Allah ne. Saman Allah ya yi ta, mu Allah ya yi mu, abincin da za mu ci Allah ya yi mu, ruwan Allah ke mana, shi ke mana tsirrai. Malam, babu abin da bai bayyana na Allah ba.
Gaskiya ne.
Wa huwa, kuma shi Allah, ala kulli shay'in, a bisa dukkan komi wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, kadiru, shine mai iko da shi.
Sai ya ce mana,
الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا.
Ya ce mana,
وهو العزيز الغفور.
Allazi, Allah da yana sai ya bayyana kansa da kansa, shine wanda khalaqal mauta, ya halicci mutuwa, wal hayata, ya halicci rayuwa. Malam, ya halicci yunwa, ya halicci koshi, ya halicci cikisa, ya halicci wanda za a kashe. Malam, jaraba ta tabbata. Allah ce yayi haka duk wani mai rayuwa ya tabbatar komin dadewa zai mutu. To Allah ya ce ya gwama wannan fitina ne liyabluwakum, don ya jarrabe ku, ayyukum, daga cikin ku wane ne ahsanu amala, mafi kyawun aiki cikin ku. An halicci mutuwa, an halicci rayuwa, muna mutuwa za ta zo ta cinye rayuwar nan, bari in yi ƙoƙari in bi Allah in aiki mai kyau. Allah ya ce yayi ne don ya gane irin wannan. Ya ce mana, wa huwa al-azizu, Allah shine mabuwayi mai karya wanda yake gaba da shi, al-ghafuru, mai gafarta laifi ya rufe laifin bayinsa gaba ɗaya.
وهو العزيز
Ya ce mana,
الذي خلق سبع سماوات طباقا.
Ya ce mana,
ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت. وارجع البصر هل ترى من فطور.
Allazi, Allah ne da khalaqa, ya halicci sab'a samawatin, sammai guda bakwai. Ibaqa, da ya zo halitta su sai ya jera su ɗaya akan ɗaya, ɗaya akan ɗaya, daga ta ɗaya har ta bakwai. Shine ibaqa, inji Allah. Allah ya ce matara, kuma baka gani fi khalqir rahmani, a cikin halittar Allah mai rahama ɗin nan na jera sammai daga na ɗaya har na bakwai, min tafawutin, inda wata ta zobe wata. Babu. Ya ce farji'il basara, kuma ka mai da idonka ka sake kallo, domin ka yi kallon farko baka ga wacce ta zoɓa wata ba, to yanzu ka sake idanunka ka sake kallo, hal tara min futurin, ka leƙa kuma akwai wacce ta huje? Babu. Wannan guda biyu babu a sammai da ƙasa. Ya ce,
ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير.
Ka yi kallon farko baka ga wacce ta zoɓe ba, ka yi na biyu baka ga wacce ta tserewa wata ba, ba huji. Sun marje ilbasara, to ka sake mai da kallon naka mana karrataini, mayawa biyu bayan wa'yancan kashi na farko. Allah ya ce ko ka mayar shi aka shafe maka, ya ɗaure yanqalib, yanqalib ilaikal basaru, kallon naka zaka kalla har ka gaji ya dawo maka, zai dawo idanun khasi'an, yana taɓeɓɓe, sai dai ta hawaye. Ka daga idon ka ka daɗe kana kallon saman ka gani baka ga wannan hawaye ba. Wa huwa hasir, yana gajiyayye, amma ba za ka ga wanda ta zobe wata ba, ba za ka ga hujin ba, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce mana,
ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين.
Ya ce mana,
وأعتدنا لهم عذاب السعير.
Wala qad, lalle haƙiƙa, in ji Allah, zayyana sama'a duniya, mun ƙawata saman duniya kwalliya bi masabiha, da fitillu ga sunan kaman koyayen lantarki. In dare yayi babu hadiri, babu gajimare, ka daga idonka ka ga bari jak kaman jirgi ya zo da kai kan birnin Lagos ko kuma birnin Makka da dare, wannan da ka kallon wuta. To Allah ya ce wa'annan irin kawa muka ɗauki taurari muka yi wa sama da ita, ita ma in dare yayi ka daga idonka ka duba malam, in dai babu hadiri. Bayan mun ƙawata ta da wannan taurari, waje alnaha, taurarin kuma sai muka mai da su masu gadi, rujuman, don jifa, lishayaɗi ga shaidanu. Wannan kuma ya auku ran da Alƙur'ani zai fara sauka. Ran nan Allah ya kafa wannan bodyguard ɗin na mala'iku su yi gadon sama, su yi gadin sama. Allah ya ce kada a sake samun wani aljani ya je sama don jiyo maganan mala'iku, kada a sake barin wani aljani ya hau. Rannan za a naɗa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam manzo na duniya. Rannan za a fara saukar da Alƙur'ani aya ta farko a nan bayan ƙasa. Allah ya ce to taurari kar su kuskura su bar aljani ya je ya ji, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Ƙur'ani da ya zo suka ce fa'amanna bihi aljanu. Lokacin da za a aiko Alƙur'ani ba su sani ba, suna hawa su je su sauka, suna hawa su ran nan da suka je suka samu an yi An kafa tsaro malam, ana ɗiban wutan taurari ana jefo, aka koro su. Da suka dawo wajen ‘yan uwansu suka yi ta mamakin abin nan, ba san abin da ya faru ba. Suka ce an nala masna sama, mu mun hau sama, fa wajadana, sai muka same ta muli an cika ta harasan da bodyguard masu tsaro masu sauri, wa shuhuba, an kakkafa yula na taurari kuma ana jefo mu da ita. Suka ce wa anna la nadari, amma mu ba mu sani ba, a sharrun urida biman fil ardi, sharri ake nufi da mutanen bayan ƙasar nan, am arada bihim rabbuhum rashada, ko dai ubangijinsu yana nufin su da wata shirya ne. To a wannan rana aka kafa wannan, aka hana aljanu. Allah ya ce inna anzalnahu fi lailatul qadri wa ma adraka ma lailatul qadri, lailatul qadri khairun min alf shahr, tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha bi idni rabbihim min kulli amri, salamun hiya hatta matla'il fajr. A nan da aka saukar da shi a daren lailatul qadri ne. Daren lailatul qadri yana cikin Ramadana. To wannan daren lailatul qadri a rannan aka nada wa annabi rawanin zamuwa manzon duniya.
Gaskiya ne.
A rannan aka fara saukar da ayan farko a daren lailatul qadri. Nan aka yi wannan nadi. Allah ce to mala'iku a wannan dare duk wani mala'ika ya sauka, ina neman sa. Wal ruhu, hadda mala'ika Jibrilu komandan su. Domin shi mala'ika Jibrilu a cikin annabi mala'iku shine babba. Muta'in samma amin. A mala'ikun sama ma shi ake wa fareti, ake wa biyayya. To Allah ce patrol ɗin da yake so a yi don a tsare sama, za a naɗa annabi Muhammadu a patrol ɗin. Allah ce hadda mala'ika Jibrilu. Tanazzalul mala'ikatu war ruhu, duka suka sauko hadda shi ruhu ɗin. Menene? Bi izni rabbi, Allah ya musu umarni su sauko. Min kulli amrin ko? A rannan kowane al'amari duk inda ka duba mala'ikun Allah ne, ko ka gansu ko baka gansu ba. Allah ya ce haka aka gudanar da wannan dare, salamun hiya ko? Haka ya zauna cikin aminci, ba aljanin da isa ya kawo tangarda, babu abin nan gaba ɗaya, in ji Allah, hatta matsala fajr, har wayan gari daren lailatul qadr, haka wannan tsaro ya gudana. In ji Allah, an tsare shaytanu. Allah ya ce ai wa ma tanazzalat bihi shayatin wa ma yanbaghi lahum wa ma yastati'una innahum anis sam'i lama'zuluna. Daga nan za ku gane shaidanu ba su suka saukar da alkur'ani ba, za ma su iya kai, ba za ba su da damar ta saukar da shi. Domin ran da aka saukar da shi Allah ya ce innahu, su game da jima an nesanta su, an kore su. Malam, kun ji yadda alkur'anin mu aka yi tsaro aka saukar da shi, dan uwa musulmi. Wannan qur'ani ka zo ka yi wasa da shi, ana gaya ma qur'ani kawai kana bankaura kana hauka. Haba malam, yo ai kai ne za ka yi asara, yan uwa musulmi. To don haka Allah ya sa taurarin nan suka tsare, aka aiko annabi Muhammadu aka fita. Shi yasa kaga kullun shekara malam, idan lokacin daren 29 waye, in ka je sai ka cika pick of the sleeper a masallaci, wai ana neman lailatul qadri. Lailatul qadri alqur'ani Shine lailatul qadri.
Gaskiya ne.
Abinda ya ce kai kai, abinda ya ce kar kai kar kai.
Allah ya ƙara sani.
Wannan ka samu lailatul qadri. Tun daga zamanin sahabbai annabi sallallahu har zuwa yanzu ba a samu mutumin da ya ga lailatul qadri ba har yau. Ba a samu ba. Annabi aka nada ya wuce.
Gaskiya ne.
Yau ibada aka ce ka yi kare qur'ani. Ai ran nan za a yayyafi in cikin damana ne ba. Ran nan za a ga itatuwa sun kwanta gaba ɗaya in an sa ka tafila an girbe su ba. Ran nan daga garin ku za ka ga Makka in ka leka sai layar ba.
Gaskiya ne.
Wannan bai taɓa aukuwa ba. Ka riƙe qur'ani kai aiki kawai. Shi ke na lailatul qadri ta kare ɗan uwa musulmi. Amma ibada ka je kai ta yi. Wa abudu rabbaka hatta yati yakal, kai ta bauta ubangiji haka gamu da mutuwa kana cikin haka sai aljanna. Lailatul qadri na lailatul qadri, lailatul qadri, lailatul qadri alqur'ani shine lailatul qadri. Inna anzalnahu fi lailatul qadri, inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna munzirin fiha yufraqu kullu amrin hakim. A ciki ne aka gama duk abin da za a gama, inji Allah. A ciki an kama komi ga qur'ani na. Yufraqu kullu amran min indina. Wannan umurni ne daga gare mu, inna kunna mu kai ku tabbatar Allah ce mu masu aikowa ne ga Annabi Muhammad mun turo mu. Na Annabi Muhammad. Eh, tahajjud ake, ai ana so tahajjudi. Tahajjudi nafila ne, aje a yi ta, amma yaya aka yi ta?
Dukkan hadisai daga Sahihul Bukhari, Muslim, Turmuzi, Ibn Majah, Bulugul Marami ma dai na fara mai aje a ɗauke shi. Aje a duba babu tarawih. An ce Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da Ramadana ya zo, sai ya zo aka yi tarawihi da shi, masallaci ya cika. Washe gari ya fito aka yi tarawihi da shi, masallaci ya cika. Washe gari aka fito aka yi tarawihi da shi, kwana nawa? Malam, masallaci ya ɗinke. Washe gari Annabi Muhammadu bai fito ba. Ce ya Rasulallahi, masallaci ya cika gashi baka zo ba. Ya ce eh, abin da ya sa ban zo ba, na ji tsoron in na ci gaba da zuwa za a farlanta muku ita. Wai Annabi ya faɗi haka. Na to da ba umurninsa aka yi ba kenan. Idan Annabi Muhammadu aka masa umarni bai fasawa. Ko za ai an yi umarni ma an farlanta ta kenan. Yace abin da yasa ban fito ba, na ji tsoron in na fito a farlanta muku ita ta zama farilla, shi yasa ban sake fitowa. Tun daga nan Annabi bai sake fitowa tarawihi ba. Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya hau khalifa. Da ya hau khalifa, masallaci ya baɗe, ana jiransa za a yi Ramadana. Da ya zo wucewa sai ya ce ni'imat hadhihi bid'atu, madalla da wannan bid'a, sai ya wuce. Sayyidina Umar shi ya kira ta bid'a. Ko Bulugul Marami dan firamare ku je ku duba. Ni'imatul bid'atu, madalla da wannan bid'a. To kaji inda suka yi tarawih, yan uwa musulmi. Amma nafila tana da kyau a cikin addinin musulunci. Tarawih in kai kana da lada, kana da lada, amma ba a tilasta maka jam'i da shi ba. Gabar da yamma ba wanda aka tilasta masa jam'i. Mi aka ce? Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya ayyuhan nabi, ya ayyuhal muzammilu qumil layla illa qalila. Ya kai Annabi Muhammadu, dukkan dare ka tsaya kai nafilfili a cikin sa, illa qalilan, ka rage kadan in ka ji ka gaji. Kai nisfahu, kai rabin daren kana nafila, awin qus minhu qalila, ko a cikin daren kare rabin ka rage kadan. Inna sanulqi alayka aw zidi alai, ko kuma ka ƙara akan rabin kai ta nafila ba dare. In warattilil qur'ana, kai ta karanta qur'ani kana sallah. Inna sanulqi alayka ko qawlan sakil, lalle za mu jefo maka zance mai nauyi. Alqur'ani zance ne mai nauyi. Yace inna rabbaka ko inna nashi'atal layli hi ashaddu wata'an, saboda tashi cikin dare da dare daga kai sai Ubangijinka, kuma ka tashi Allah na ganinka, ka je ka yi wanka in kana da janaba, in ba ka yi alwala, ka zo ka tsaya ka yi sallah, ka tsaya digadigen kan nan. Yace kai nashi'atal layli hi ashaddu wada shine mafi tsananin wahala wajen ka taka wannan kafa, ka taka wannan kafa, za ka yi ibada, yafi wahala. Wa aqwamu qila, kuma shine yafi daidai zaka yi karatu a karɓa, zaka daga hannu ka roki Allah a karɓa, shine wa aqwamu qila. Gaban ma ai inna laka fin nahari sabahan tayyib, da ranan Allah ma kana da sallah doguwa, kana da tasbihi dogo, nan ma ba hana ka nafilfili ba, kai nafilan ka. Wa kurizma rabbika, kuma in ka zo sallan nan ka ambaci Allah, Allah ake ambato Allahu akbar. Da ka ce Allahu akbar zaka shiga sallah, wata battal ilaihi, ka yanke komi na rayuwar duniya ka komo wajen Allah. Tabutilan yankewa, ka bar tunanin komi, ka tsaya Allah na gaban ka kawai zaka yi ibada. In ji Allah Tabaraka wa ta'ala. A gaban ma akwai wada waga in amine ne mana. To mu tafi inna rabbaka. Annabi Muhammadu da shi da sahabbansa suka ɗauki wannan ɗabi'a. Su ne Allah ke tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiquna. Da dare yayi sai su raba hakurkuran su da wurin kwanciyar su, sai su kama wannan sallah. Idan sun kama wannan sallah da karatun Qur'ani, yad'una rabbahum khawfan min azabillahi, suna yi don tsoron azaban Allah, wa tama'a, suna yi don tsammanin rahamar Allah. To da suka kama wannan abun, Allah ne ya aiko mala'ika ya gaya musu, suna tai ba san Allah na ganin su ba. Sai Allah ya ce musu, Annabi Muhammadu, inna rabbaka, lalle Ubangijinka, ya alamu, ya sani kuma yana sane, annaka kai wannan umarni da aka baka, taqumu, kana tsayawa kai wannan ibada, min thuluthayn adana ko koma baya min thuluthayn layli. Idan an kasa dare kashi uku, baka tsayawa kashi biyu gaba ɗaya, kana ragewa.
Ana ji? Wami wa nisfahu, kana ragewa daga rabin. Kai wa thuluthahu, idan an kasa dare kashi uku, Annabi Muhammadu akwai lokacin da baka tsayawa kashi ɗaya ba. So kaga abu ya hauya sauka, ran da kake jin nishadi kai da yawa, ran da baka jin nishadi kai ko biyu ma kai, alhamdulillah. Haka ayan ta nuna maka, dan uwa musulmi. Menene kuma? Annabi Muhammadu ba kai kaɗai ba, wa ta'ifatun minal ladina, akwai wasu yankin mu'mini da suka yi imani da kai, su ma ina kallon su a gidajen su, su ma suna wannan aiki. Kaji asalin nafila. Amma kai da zaka je, wani fa in yaje ya gama tara sai baɗi, wani sai baɗi malam bai son ya shiga ɗakin sa ya tashi cikin dare ya sallan ba, bai santa ba. Allah ya kai mu baɗi kuma. To amin, ya addu'a ce mai kyau ai. Amin. To muna fata dai Allah ya karɓa mana gaba ɗaya, da masu tarawihi din da masu sallah a cikin dare a ɗakin su gaba ɗaya, Allah ya karɓa mana. Mu dai abin da muke fata da musulmi, kada Allah ya taɓar da mu duniya da lahira. Kuma kowane musulmi muna masa fatan alkhairi, ba mu fatan wani musulmi ya je ya shiga wuta, ba kaman wasu ba wanda tun daga duniya suke yanke maka kai dan wuta ne. Su ba aiko su akai, su ba mala'iku ba jama'a. Dan uwa musulmi, Allah ya gafarta mana abinda muka fassara da kuskure, Allah ya gafarta mana abinda muka faɗa daidai ni da ku, Allah ya tara mu cikin ladawa mu ikon aiki da shi. Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu, ya gafarta dukkan sauran ƴan uwa musulmi. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Alhaji Muhammad, Alhaji Muhammad. Malam yawo jiya ka san.